Abun mamaki, sai aka sake cewa kuma versus Commissioner of Police. Ko kuma mu ce Attorney General ya karɓa a ƙarƙashin sa da a yi, a ce kuma versus Commissioner of Police, ai bata taso ba, tunda su sun riga sun yi handing over, sun miƙa. Yaushe na sake cewa kuma da ni da Police Commissioner of Police muke shari'a? Kun roƙa, kotu ta baku, lauyoyi na sun yadda, OC Legal ya yadda, yanzu kuma sake cewa an maida ita Upper Shari'a Court 1 kuma duk da Police Commissioner. Ya kamata ku sani, kowa ya ji karara, wannan kotu da aka kai ni, an gaya mun alƙalinta ɗan ɗariƙa ne, kuma dama da suka fara ƙara na 'yan ɗariƙa ne. To kun ga gwamnan Bauchi yana so ya haɗa faɗa tsakanin 'yan ɗariƙa da ahalin sunna.
Tabbas, tabbas.
Yana so ya haɗa faɗa tsakanin 'yan ɗariƙa da ahalin sunna a Bauchi. Wato yanzu yana son ku ahalin sunna, ba na duniya ba, don ya haɗa faɗa da su, ba na Najeriya ba, don ya haɗa faɗa da su. To yanzu abin da yake so na Bauchi, saboda haushin abin da ake yi, yana son duk inda kuka ɗan ɗariƙa ku buge shi. Shi kenan sai rikici ya tashi. Haka yake so ya zama an samu religious crisis tsakanin almajiran Malam Idris Abdulaziz, ni kenan, da 'yan ɗariƙa, kuma wanda ya haɗa shine gwamnan Bauchi. Kun fahimta ko ba ku fahimta ba ne? A samu daman daɗa cutar da mu. Dama da na fahimci plan ɗinsa wancan karo da aka kai ni kotu, aka kai ni kurkuku, yasa na aiko na ce muku kwantar da hankali, kada wani ya yi fitina, kuma kuka ji kuka amsa. To yanzu ya sake kunno wata wutar. To amma kafin a je kotun, ku saurare ni ku ji tsaf. Mun yi bincike a doka, yanzu babu shari'ar musulunci a Bauchi. A Court of Appeal na Jos ta yi cancelling ɗin shari'ar musulunci a Bauchi, babu ita. An kuma ƙoƙarin ɗaukaka ƙara wajen Supreme Court. Hasali ma alƙalin da ya yi wannan hukunci alƙali ne na Benue, wani Kirista ƙarƙashin CAN, ya mutu a satin da ya mutu, lauyan nasu ma ya mutu. To har yanzu maganan da ake yi, Supreme Court bata dawo da shari'a na Bauchi ba. To tun da a Bauchi babu shari'a, kuma an kai ni na ƙarshen shari'a, da wani doka da hukunta ne? Kotun shari'an babu ita. Duk abin da ake da sunan shari'a ana yin sa local ne, local ne, ba bisa doka ba ne, kuma ana zuwa gaba da a rusa. So da haka nan, wa kafallahu almu'min alqitala. Muna zuwa shari'a, ku sani in muka zo da mu shigar da PO, ba ku da daman hurumin ku yi wannan shari'a, ba ku da ita a doka, babu, sai an je Supreme Court tukunna. Wannan mun yi magana da SAN wadda abun yake hannunsa, shine ma yi ta ƙoƙari wajen sarkin musulmi, wajen waye, a dawo Bauchi State da shari'an ta. Har yanzu ba dawo ba, ba ma tattauna matsalan ba, saboda ba a da wata dokar da za hukunta ne a ƙarƙashin ta. Kowa ya ji abin da yake sa yake so ta da fitina din, saboda magudin zaɓe da ya yi, kuma an gano magudin kala-kala, an je kotu, yana jin tsoron za a ƙwace. To yana so ya ƙoƙarin kafin ya bar kujeran ya tada fitina. Wannan shine gaskiyar magana. Yana son kafin ya bar kujeran ya tada fitina. To wannan fitina da zaka tayar, insha Allahu za ta ci ka, kuma za ta ƙare a kanka da iyalanka. Za ta ci ka, za ta ci haulan gidanka, za ta ci ka, za ta ci zuriyanka. Don ka faɗa da dukkan salaf da ahlus sunna na duniya, ba na Najeriya ba, ka haɗa faɗa da su, da na Afirka, da na Najeriya, da na Bauchi, kuma insha Allah sai mun ga bayanka. Sha'a man asha, sha'a man sha'a, wa aba man aba, sha'a man sha'a, wa aba man aba. Wannan shine matsayin mu. Saboda haka nan takardar na karɓe ta, amma ba su da shi a doka za su hukunta ni, don ba ma shari'an a Bauchi. Duk wani abin da aka ƙarƙashin shari'ar musulunci a Bauchi illegal aka yi, local aka yi, ba gaskiya ba ne. Kuma muna zuwa gaba da abu gota. In kuna son hukunta, sai kun je Supreme Court, an dawo wa Bauchi State tukuna da shari'an ta, don babu ita, an soke ta a shari'a Court Appeal. Kuma dalilin soke ta shine akwai wani yaron da ya musuluntar da wata Kirista a nan Bauchi, ya aure ta, sai CAN suka shigar da ƙara Suka ce wannan ba aure ba ne, an musu fashin 'yarsu ne aka ɗauke ta, kamar yadda Boko Haram suke ɗaukan 'ya'yan mutane su je su aure su, haka aka yi musu. Da aka yi shari'an a nan Bauchi, suka ci a'a menene shi yaron da aka yi wannan shari'in ya ci nasara, sai kan suka ɗauka ƙara zuwa Jos. To ana zuwa court, shine wani alƙalin da ya mutu, Kirista ne, shine ya soke shi abin shari'a ta Bauchi gabaki ɗaya. Saboda haka nan ba a isa a yi wani abu ba sai an je Supreme Court an dawo da sai zuwa Bauchi ba maganar shari'a, babu ita. Kowa ya ji wannan ko bai ji ba? Saboda haka muna zuwa da mu ce wannan kotu ba ta da hurumi, balle ma ta kai ni kotu, bata isa ba. A ƙarƙashin wani dokan babu ita, shari'an babu ita, hurumin babu ita. Sai mu ga abin da za ku yi. Kuma alƙalin da aka yi ne an gaya mun cewa ɗan ɗariƙa ne, kuma ɗan ɗariƙa bai sai mun shari'a ba, dama su suka kai wannan ƙara, su ne, bai isa ba. Sai ku nemi kotun da za ku kai. Kowa ya kansa ya waye, kun san halin da ake ciki. An sa ranan shari'a ɗin shine 31 ga watan 5 na wannan wata, watan 5. Don haka nan 31 ga watan 5 ku tafi kotu, ku je ku cika. Ku je kotu ku cika. Kowa da kowa ya je. Bari mu ga yadda alƙalin zai mana shari'a a matsayinsa na ɗan ɗariƙa, dama suka kai ƙaran, da mu gani. Waye bai fahimta ba? To ku yi addu'a wannan gwamnati Allah ya karya ta. Allah ya karya ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا، كلا، إن الإنسان ليطغي. أن رآه استغنى.
Na'am.
أن رآه استغنى.
Ya ga yana da wadata.
إن إلى ربك الرجعى.
Ya manta zai koma wurin Allah.
إن إلى ربك الرجعى.
Ya manta zai koma wurin Allah.
أرأيت الذي ينهى.
Shin kaga wanda yake hana bawa na sallah?
عبدا إذا صلى.
Juma'a da ta wuce waccar.
Na'am.
Ban yi juma'a ba, ban yi huɗuba ba. Wa ya hana ni? Gwamnan Bauchi.
Na'am.
Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla. Allah ce kaga wanda yake hana na bawa na sallah in yana sallah. Ci gaba.
أرأيت إن كان على الهدى.
Idan na kasance akan shiriya nake fa.
أو أمر بالتقوى.
Ko kuma ina wa'azi ne, ina ce ayi takawa, a ji tsoron Allah, aiki na kenan.
أرأيت إن كذب وتولى.
Ba mu labari in ya karyata wa'azin da ake masa, ya juya baya, ya takabburanci, dama mutakabbiri ne.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Wai bai san Allah yana ganin sa ba ne lokacin da yake shirya makirci da 'yan ɗariƙu?
كلا.
A'a.
كلا.
A'a.
كلا. كلا.
An fi ƙarfinka.
كلا.
An fi ƙarfinka.
كلا.
An fi ƙarfinka.
لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Allah ya ce wallahi in bai bari ba za mu ja gashin goshinsa. Za mu ja gashin goshinsa in bai bari ba.
ناصية كاذبة خاطئة.
Gashin goshin mai sabo, gashin goshin mai sabo, sabo iri-iri, ɗiban dukiyan al'umma, jin kaɗe-kaɗe, jin waƙe-waƙe, tsafi, shirka, bin bokaye.
Na'am. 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 فليدع ناديه.
Allah ce kira duk wanda da kira, kira duk wanda zaka kira.
Na'am. سندع الزبانية.
Allah ce ni zan kira zabaniyawa.
Na'am.
Su waye zabaniyawa?
Na'am.
Mala'iku.
Na'am.
Ci gaba.
كلا. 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 كلا.
A'a, baka isa ba.
كلا.
Baka isa ba.
لا تطعه واسجد واقترب.
Idrisu, kar ka masa biyayya, ka yi sujjada ma Allah, ka nemi kusanci ga Allah.
Na'am.
Ga Allah nake neman kusanci, ba ga kai ka ba, ga wurinka ba.
Na'am. إياك نعبد وإياك نستعين.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah, kai kaɗai muke bauta. Iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa. Wa iyyaka nasta'inu, Kai kaɗai muke neman taimako, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon Shehu Dan Fodiyo. Kai na manzon Allah ma ba ma nema in mun shiga musiba. Faqdi ma anta qadin.
فاقض
Faqdi ma anta qadin. Duk abin da za ka yi ka je ka yi.
إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Iyaka ka kashe ni, in ka kashe ni kai ma za ka mutu. Iyaka ka kai ni kurkuku, ni na je kurkuku ta hanyar da ba shi za ka je ba, kuma za ka je kurkuku ta hanyar da ba shi zan je ba. Ni na je akan tauhidi ne, kai insha Allah za ka je kurkuku akan sata, sai ka je kurkuku akan sata.
إن شاء الله.
Insha Allah. Kuma duk bokayen duniya ne, in duk bokayen ka ne ba ra'asul jarima ba, sai ka je kurkuku insha Allah.
Insha Allah.
Ci gaba.
فكيدوني جميعا.
Gaba ɗayan ku ku yi min makirci.
ثم لا تنظرون.
Don Allah kar ku saurara mini, Kaura, kar ku saurara mini, Kaura, kar ka saurara mini, da kai da bokayen kaura asul jarima, kar ku saurara mini.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا.
Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana.
هو مولانا، هو مولانا.
Shine majibincin mu.
هو مولانا.
Shine majibincin mu.
هو مولانا.
Shine majibincin mu.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kusa akan wannan aya ne ma fa duk musibar nan ta taso, cewan Allah shine majibincin mu, mai ɗaukan al'amarinmu, mai taimakonmu, ba Inyasi ba, ba Tijjani ba, ba Abdulkadiri ba, ba Ɗan Fodiyo ba, ba manzon Allah ba, Allah ne. Wannan aƙida da ita za mu mutu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in an samu bindiga a kirjina zan ce ba a bautan kowa sai Allah, kuma ba na neman taimakon kowa sai Allah. Har da ku kuma.
Haka mu ma insha Allah, ba gudu ba ja da baya.
To in ko haka ne, in ana yaƙan mu kan wannan aƙida ne, wanda ya yaƙe mu yayi kuskure, ba zai ci nasara ba.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله، إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Wannan aya ita na karanta yanzu a sallan magariba. Lokacin da kafirai, mujrimai, criminals suke azabtar da muminai ta hanyar tura su a wuta. Ƙarshe Allah ya ce wa ma naqamu minhum, ba su azabtar da muminai ba, ba su cutar da su ba, ba su yi musu azaba ta ramakon gayya ba, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai sun yi imani da Allah ne mabuwayi shi kadai, suka ce shi za su yi bautawa, shi za su nemi taimakonsa ba wani ba. Akan wannan aka yi musu. Sai ƙarshe Allah ya ce innal ladina fatanul mu'minina, waɗanda suka fitini mu'mini suna musu azaba, suna azabtar da su, thumma lam yatubu, suka mutu ba su tuba ba, walahum azabu jahannama, akwai wutan jahannama tana nan tana jiran su, walahum azabul hariqi, azaba ta gobara tana jiran su. Saboda haka nan in ba ku tuba ba, akwai azaba ta gobara tana jiran ko yanzu ko an jima in kun mutu.
وما تنقم منا إلا أن آمنا.
Ba komai suke mana ba don mun imani da Allah ne ubangijinmu.
إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Dan iyaka na'budu wa iyaka ta zo mana shi ne ka mana azaba. Muna karanta ta 17 a kowace rana in mun yi kamsu salawati, kuma mun fahimci abin da take nufi, mun ɗabbaka, saƙo ya je, saƙo ya isa, har ɗan anti ya fahimta.
Na'am.
Kun ga duk wannan faɗan da ake yi, wallahi dan an ga an fahimci saƙon ne. Hatta 'yan ɗariƙu da sun fahimci ba fahimta ba, ba za su ce komai ba. To amma sun ga an fahimta cewa ba wadda ake neman taimako sai Allah. Don haka kenan Tijjani bai da fili, Inyasi bai da fili, Abdulkadiri bai da fili, sai Allah kawai. Shine hauka ya tashi kuma gwamnati ta fito ta taimake su. Kun ga ƴan wanda suka ga ranar fitiyanu, gwamnati ne ta sa su a gaba. Ita ce kawai su kabal ne, an sa su a gaba ne, amma ba da ainihin da gwamnati muke faɗa, da gwamnati ce. Saboda ban yi shi ba. Oh, dole ne sai na yi ka?
Ina.
Ƙaura, dole sai na yi ka?
Ina.
A lokacin da na ƙi yin wani, na yi ka kai, a lokacin ina da yanci. Yanzu kuma da na ƙi yin ka na yi wani, yanzu ne ka cire min yanci? Eh, haka ne mana.
Lokacin da na ƙin MA na yi shi, lokacin kan ni ɗan Najeriya ne, ina da yanci in zaɓi wanda nake so. Amma yanzu da nasa ya zo ban yi shi ba, na yi martial, shine na zama mai laifi, shine yake so yanzu ya azabtar da ni. To ni abin da na ɗauka jarrabawa, an kai ni Abuja DSS saboda ƙaura, yanzu kuma shi ma ya zo ya kai ni kurkuku.
Jarabawa.
Haka ya faru, jarrabawa ne. A kansa MA ya ji haushin ya bar gwamnati, yana gani na kada shi, yasa aka kai ni DSS, aka raba ni da matana, aka raba ni da iyalaina, aka rasa mai ma da tuhume ni a DSS din, ba laifin da na yi. Kamar yanzu ma, billahi alladhi la ilaha illa huwa, da gwamnati da yan ɗariƙu duk sun tabbatar da ba laifin da na yi ko a dokar ƙasa.
وجحدوا بها.
Sun yi musu, amma wastaiqanat
واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
ظلما. Wallahi sun san ƙarya suke mini, zuciyarsu ta yadda ƙarya suke mini, amma sun yi musu a baki saboda girman kai da ɗagawa da zalunci, suka manna mu wai public disturbance. A nan ma ga abin da suka faɗa, suka ce yawa inciting disturbances, wai na zuga a yi tashin hankali. Wa na zuga? Allah tsine mai ƙarya. Aƙida ta da na burtso da ita, na fito da ita, dokan ƙasa ta ba mu, shine inciting disturbances. Ba ku tsoron Allah, ba ku tsoron gabansa. Wa na zuga? Wa na ce je tashi hankali? Ai umarnin da na bayar ma ya ƙaryata ku. Ba har a BBC ba an faɗa ba, na ce kar kuwa ta da hankali, amma dan ba ku da kunya kuka ce public disturbances, a inciting disturbances, wani nake zuga ai tashin hankali. Wallahi da ni mai tashin hankali ne, wallahi ba Bauchi ba, Najeriya ba za ta zauna lafiya ba.
Sai sai Allah.
Wallahi tallahi, da abin da zai faru a ƙasar nan sai ya fi na Boko Haram.
Allah.
Amma su sun sani fitina nawa na kwantar a Bauchi a zamanin Ahmad Ma'azu, fitina nawa na kwantar, sai da ta kai police commissioner da aka tada ana kone-kone a Bauchi, ya rasu, CP ba ne Bete, ya gagara kwantar da ita, sai da ya zai roƙe ni har gida, ce, "Malam, ina son za mu shiga mota da ni da kai a matsayin police commissioner, akwai yadda zai tura mu, za mu shiga garin Bauchi, yara sun sassa taya suna konawa, na san in kai magana za su bari." Haka muka shiga mota, ina gaban mota, police commissioner yana bayanta, daga ni sai direba. Muka fara da Jahun nan, muka samu yara bila adadin suna kona taya. Na fito, suka yi kabbara, na ce ku daga taya, suka daga. Muka sake tafiya ATBU, ATBU ga ta nan university, ɗalibai za su shigo cikin gari, ni ne addressing ɗinsu, na ce ku kwantar da hankali, ba mu son fita, kuma suka hakura. Muka tafi, muka tafi Federal Poly, har sun fito shigo cikin gari, ni na ba su haƙuri, suna kabbara, ba su fito ba. Amma dan iya shege da munafurci, wai yanzu ku rubuta mu sai sai inciting disturbance. Allah tsine uwar mai ƙarya. Kuma wallahi kan wani sai Allah ya jarrabe ku, sai kun zama ألا في الفتنة سقطوا.
ألا في الفتنة سقطوا.
Yanzu ne za ku fada cikin fitina.
وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Kun mun ƙarya, kun mun ƙarya, kun mun ƙage, kun mun sharri saboda siyasa. A lokacin da aka yi Sayawa crisis a nan Bauchi, lokacin ina university ta Jos, na dawo ina masters. Na shigo garin nan ƙarfe 11, tun daga gidan mai na ga ba mota ba komai. Ni ba wanda ya labari, lokacin ba waya ta hannu, ba da ya gaya mini. Sai jikina ya bani ta Bauchi 11 ba mota akan titi. Ina zuwa ya samu ƙofar gidana nan ba masaka tsinke, an cika maza da mata. Ina zuwa, yara mai suka ce, "Malam, ka ba mu izini, in muka shiga gari na ba abun da ko da kashe mu sai mun kona." Na miƙe na ce musu, "To, mu aqidan mu ba faɗa da gwamnati, ba demonstration. Don Allah ina ba ku haƙuri, kowa ya watsa ya je gida ya kwantar da hankali." Rikicin da ba a yi ba kenan. Amma da ke kutse na nuna yanzu kuka samu wai inciting disturbance. Allah, na kai ƙara wurinka. Allah, na kai ƙara wurinka. Allah, ka fi su sani na. In ni mai tada fitina ne, in ba ni mai tada fitina ba, Allah ka sani. Allah, kai kunci tsakanina da su. Allah, kai kunci tsakanina da su. A cikin shekara 30 da nake karantarwa, gaya mun ɗalibi na ɗaya da ya daki wani ko ya kashe wani a cikin Bauchi, ku gaya mini. In ba ku kawo ba, Allah tsine muku albarka. Wannan abu yana da ƙona rai. Wai idan mutum fasiki fajiri ne, sai ya mare ka ya fashe da kuka. Mutum ya cika fajiri kenan, ya mare ka ya fashe da kuka, ya ma sharri ya ce kai kai. To yanzu da mu ga dokar da za ta fassara cewa inciting disturbance, da mu gani. Na tada hankalin wa?
Na ce wa ta da hankali wa? Ni da aka cutar da ni, aka kai ni kwana 7 a kotun da bata da hurumin sauraro, aka raba ni da matana da 'ya'yana da abokaina da wurin business ɗina. Ko ba ku zama inciting disturbances ba, kun san cewa ni ɗina zai figo. Kai a doka ma ni za a iya bani self recognition, a bani belin kaina, tunda an tabbatar da yau ko kucin kinkisa aka yi ba inda zan je. Zan tafi in bar masallaci na, in bar 'ya'yana, in bar matana, in bar makaranta na. To a irin wannan a doka ana iya ba da belin kaina ma, amma da ke alƙalin gwamnati ne ta ce masa ga abin da ake so a yi, ya tura ni kurkuku, kuma aka zo belin ma ya sa sharuɗa wanda yana da yaƙinin ba zan gudu ba, in je ina. To a irin wannan a doka akan ba da self recognition, kai belin kanka da kanka. Ina da masallaci, ina da makaranta, ina da asibiti, ina da garu, ina da iyalai, in je ina? In je ina?
Ga almajiranka kaca-kaca ko ina.
Allah kai kunci tsakanina da su. Wallahi wallahi kun ji na yi rantsuwa, sai Allah ya jarrabe su dukansu. Bari mu ba ku misali, idan kun manta, ni ban manta ba. A lokacin da muka yi sallar Juma'a a garin nan, aka ce ba mu nemi izinin Sarkin Bauchi ba, aka haɗa baki da police commissioner na lokacin, ya turo mana 'yan sanda da ruwan zafi 500, sai da suka je suka sha giya a Morocco, suka zo suna ihu suna harbe akan Dutsen Tanshi, suka zo suka dake mu, aka kaɗa mu da 'yan fashi, kwana 11 ba beli. Menene? Mun yi sallan Juma'a. To albishirinku, police commissioner da ya yi haka sunansa Hamzat ɗan Sokoto ne, ya mutu. Ku samu shi a lissafi. Sarkin Baucin da ya saka cewan amun haka ya mutu. Malamin malamansa da ya dinga hura abun ya mutu. Limamin sai da ya dinga hura abun ya mutu. Prosecutor na case ɗin ya mutu, shine ɗan Ladi Ilela. Kun san haka? Sannan IPO na case ɗin ya mutu. Ɗan sandan ma da ya zo ya buge ni, na yi raka ɗaya ce sallan ta ƙare, ɗan Jahun ne, ya mutu.
Bakwai.
Haka ne? To ina tabbatar muku a yanzu duk waɗanda suka yi case ɗin nan sun koma wurin Allah, sun tabbatar da ake su, ba ɗaya da yake raye, ni ne nake raye. A waɗanda aka ɗebo ma muƙabala za a gidan sarki, majoransu sun mutu. Akwai Ibrahim Sallama, ya mutu. Akwai limamin Bauchi Malam Inuwa Jahun, ya mutu. Akwai Sallama wane ne, Baba Ma'aji, ya mutu. Haka ne? Hadi ya mutu, kaninsa ya mutu. Ko gane ba ne? Ina irga mu daga cikin malaman da suka halarci wannan, waɗansu ma ni na manta da sunansu, duk sun mutu. Ado Musa waliyin kuka, mai karaman kuka, ya mutu. Eh, ajiyan Bauchi da ya tashi ya je har kotu ya ce wai idan an bani na yi Juma'a na kunyata masarantar Bauchi, shi ma ya mutu. Galadiman Bauchi a gabana yake cewa a baiwa Balantu guri dai kure ni, shi ma ya mutu. To yanzu wa ya rage? Sun mutu. Insha Allah waɗannan ma duk za su mutu, kuma za mu je gaban Allah. Wallahi duk za su mutu.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
Kowa da saka masa da aikinsa.
إن الله سريع الحساب.
Allah mai gaggawan hisabi, Allah mai gaggawan hisabi. Yanzu sun je sun tarar da aikinsu. Shin sallan Juma'a a shari'ar Musulunci sai an nemi izinin sarkin gargajiya? Ina yake, ko a Qur'ani ko a hadisi? Makirci aka yi mana. To wanda suka yi makircin duk suna cikin ƙasa, kuma za mu je mu tarar da su, za a yi mana hukunci. To kuma ku ji daɗin lokaci, za a neme ku a rasa, za mu kuma je gaban Allah.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Allah ce kar ku yi zato abin da azzalimai suke wa Allah ya rabkan, Allah bai rabkan, yana ganin su. Inna rabbaka labil mirsad, Allah yana nan yana jiran su.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Shin dan Allah, in ba dan abun kunya ba, ba dan abun kunya ba, da mutum ya bai tafiya bar record mummuna, bad record, wai a zamanin gwamnatinka dan mutum ya fito ya ce kawai Allah ne ubangijinsa, shi zai nemi taimakonsa. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه.
Mutum ne ba a majalisar Fir'auna ya imani da Annabi Musa, amma ya ɓoye imaninsa saboda jin tsoron cutar Fir'auna. Ya ce ataktuluna rajulan, yanzu za ku kashe mutum, yana nufin Annabi Musa, an ya kula rabbi Allah, dan ya ce kawai Allah yake neman taimakonsa.
أتقتلون رجلا.
Yanzu za ku kashe mutumin da ya ce Allah ne abun bautarsa, shi ne abun taimako.
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله.
Wa qad ja'akum, ji gaba.
وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
Alhali na zo muku da hujja, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu. Na zo muku da hujja, na zo muku da hujja. Wa qad ja'akum bil bayyinati Min rabbikum, ya zo muku da hujja daga Qur'ani.
من ربكم. وإن يك كاذبا فعليه كذبه.
Idan ƙarya nake, ai na yi wa Allah ƙarya ba Allah ne dai kama ni ba. Me ya shafe ka, Kaura? Me ya shafe ka?
Babu.
In yaku kaziban fa la kazibu, in ƙarya yake yi, ƙaryar sana kansa, amma wa in yaku sadiqan fa.
وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
Idan gaskiya na faɗa, idan gaskiya na bayyana, abinda nake faɗa na azaba wallahi sai ya same ku, kamar yadda ya samu Fir'auna, ya yi takabburanci, ya ƙi magana Annabi Musa, abinda yake gudu ya same shi, Allah ya halakar da shi. Kuma Fir'auna ya shirya wannan makircin ya faɗa. Kai ma yadda ka shirya wannan makircin, insha Allah sai ka faɗa a ciki, sai ka faɗa. Fir'auna ya gayyaci mutane daga gari gari gari, ya ce a zo a bi Annabi Musa, kuma suka bi shi, suka je suka faɗa a ruwa. Fir'auna ya faɗa a ruwa ya mutu, suka mutu. Allah ya halaka da su da makircinsu. Kai ma yadda kake kullawa, wannan ramin da ka tona, ka turo 'yan ɗariƙu da sunansu, alhali kai ne, wallahi sai ka faɗa. Ko da addu'an mutane sai ka faɗa. Kuma na tausaya maka, ka ba mummunan tarihi, a ce a zamaninka ne aka kai kurkuku don mutum ya ce ba a neman taimakon kowa sai Allah. A zamaninka wannan tarihi ya bi ka, ya bi zuriyanka, ya bi iyalanka, har abada ba za ka bar shi ba, har cikin kabari. Kuma ka yi abun kunya, ka yi asara, siyasar ka bata maka amfani ba. Ka jira ma abin da ke jiran ka, abin da ka aikata a Abuja da abin da ka aikata a Bauchi, wallahi sai ya same ka. Ci gaba.
إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Allah baya taba shiryar da makaryaci, mabarnaci, baya taba shiryar da shi. Ka san gaskiya, ka san gaskiya nake yi, na ma taimaka maka. Kai da bakinka kace 75 na zuwa gwamnatin ka ni ne a kanka aka kai ni Abuja, kuma yanzu ka zo ka sa aka daure ni kake min makirci. Wallahi ina da imanin Allah ba zai barka ba. Kai, wannan shure-shure ma da yake na mutuwa ne. Ka san idan tururuwa Allah yana so ya karu kwanan sai ta yi fuka-fiki. To ka yi fuka-fiki, ka tashi, duniya ta ganka, ahli sunna sun ganka, yan salaf sun ganka, kowa ya ganka, an san da sunna kake fada, da ahli sunna kake fada. Ka koma bayan yan ɗariƙu, yan fitiyanu, su ne naka, mu ba naka bane, bari ka zalunce mu. To zaka gani insha Allah. Kuma ba gudu ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya, insha Allah. Wannan faɗin sai mun ga ƙarshen sa bi iznillahi, sai mun gani. Yawwa, wannan shine ta'alikin da sako zuwa ga gwamnan Bauchi. In ka ji ruwanka, in baka ji ba ruwanka, duk abin da aka je ka yi, duk abin da aka yi ka je ka yi. In an akwai wani abu bayan kurkuku, ba shine kisa ba, ka kashe. Ai dama sun yi alƙawarin da su kashe ni. Kun taba da huɗu ba da nayi. Shi kwamishinan sai ya ce za su buge ni sai baki na fidda jini, za su bin kisan kasa a tsakayi, ya faɗa, kuma yana nan recorded. To shi kenan, yanzu me za ka aiwatar? Me za ka aiwatar ka sa aka kama ni? Ai ka aiwatar mana, ka kashe ni mana, ka ga garin ka inda ka zauna. Wallahi babban kuskuren da gwamnan da zai yi, ya taɓa lafiya na ko ya sa kashe ni.
Tabbas.
Shine kuskuren da zai yi, kuskuren da zuriyarsa ga baki ɗaya za su yi, wallahi shine.
Tabbas.
Kai, kun gani ranar da aka kama ni, wallahi ni hankali na a kwance. Ni tunanin da na yi, na ceto kada a zo da jini a Bauchi tsakanin 'yan ɗariku da ahlus sunna, tun da yanzu faɗan an ga an gan shi, an san da wa ake, an san kuma gwamna goyon bayan wa yake. To kada ɗalibai na su ji haushi su kama rabka. Wallahi yasa ne maza na aiko nace don Allah kar wani wani abu. Wallahi ba dan wannan saƙon da na yi ba, da yanzu wani labari ne daban a Bauchi. Kuma wanda ya tayar gwamna ne, shi ya tayar.
Ɗan siyasa baya wannan haukar, ɗan siyasa baya wannan jahilcin. Ɗan siyasa lallabi yake yi. Ɗan siyasa da ya san siyasa lallabi yake. Ɗan siyasa baya yakan wani categorically, wani class na mutane baya yaka. A ɗauka ko mu arna ne, a siyasance kana buƙatan ƙuri'anmu, kana buƙatan goyon bayanmu, ba za ka yi treating ɗin mu yadda ya kamata ba, sannan wancan ka yi. Wato yanzu ka nuna kalanka, kai ɗan ɗariƙa ne. Mun ganka a wajen zikirin rasul jarima, mun ganka, ko ba mu gan shi ba? Kuma ka je wajen maulidi. Tun da aka yi gwamnoninmu na Bauchi, Ahmad Ma'azu, Allah ya saka masa, Malam Isa Gudu, Allah ya saka masa.
Amin.
Hatta MA bai taɓa zuwa filin maulidi ba, bai taɓa zuwa ba, saboda an san maulidi na 'yan ɗariƙa ne, na 'yan bidi'a ne. Idan ya je wurin kamar ya nuna nasa, sai ya dubi kamu kamu irin nasu cikin cabinet ɗin, sai ya tura musu, ya ce ka je ka wakilce ni. Amma shi saboda tsaban jahilci wurin ya je, da ya je ma wata magana ta jahilci, wai bai taɓa ganin taro irin wannan ba. Nace to mu mun gana Arfa, mu mun gana Arfa, kuma taron Arfa duniya ya fi na maulidi. Kuma maulidi ma yaye yaye yaye, na Chadi sun zo, na Kamaru sun zo, na Kano sun zo, na Lagos sun zo, baka da ƙuri'ansu. Amma saboda jahilci har ya ce wai bai taɓa ganin taro irin wannan. Domin mun ga hawan Arfa, in kai baka gani ba, mu mun gani. Kuma ka nuna kalanka. Da ya iya siyasa da ba zai je gurin ba, sai ya samu wani ɗan ɗariƙa a cikin SNsa ko cabinet ɗin, sai ce ka je wakilce ni. Haka Isa ya Gudu yayi, haka Ma'azu yayi, saboda su suna ɗaukar shawara, suna jin shawara, suna da mashawarta. Amma shi bai da mashawarta. Suna ƙara ingiza shi rami, yana kuma shiga. To wallahi za su saka ramin da ba za ka fito ba, sun ma yanzu ma sun ma saka ka. Da yanzu duk wani ahli sunna na gaskiya kana gaba da shi, yana kuma gaba da kai, yana kinka. Kai, akwai yan PDP da wallahi yan gani kasheshinsa ne suka ce sun bar PDP saboda shi har abada.
Sosai, sosai.
Ashar ma suka dinga masa.
Sosai.
Kaga wani shine ranar aƙida, saboda shi bai san faɗan nan na aƙida bane.
Sosai.
Ya mai da abun siyasa. To shikenan, ka ci gaba, ci gaba, eh.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kawo mana mafita kan lamuran da suka shafa addini a wannan ƙasa ta mu Najeriya, ya kuma ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin mu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa nan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.